الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wata'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗan Bushe domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, jiya mun shiga cikin Suratul Ankabut. Mun tsaya a aya ta 8 daidai nan ne ko? Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta ainihin 9. Malam, bismillah. Na'am. In faro daga nan ne daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Ba'da bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata jiya mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya mana bayanin cewa lallai duk waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aikata ayyuka, kyawawan ayyuka, Ubangiji subhanahu wata'ala zai dinga kankare musu ƙananun zunubansu. Idan kuma ya tashi sakan ya musu a gobe kiyama, Allah zai sakan ya musu da mafificin abin da suke aikatawa a duniya. Sannan Allah ya yi wasiya ga mutane baki ɗaya akan cewa lallai su kyautata ma iyayensu. Iyaye suna da wani matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala akan ƴaƴayensu da haƙoƙi waɗanda ƴaƴa ya kamata a ce sun sauke, domin su ma wataran za su haifa, za su buƙaci a irin abin da suka yi mawa iyayensu kyakkyawa, su ma a yi musu irin abin da suka yi mawa iyayensu. Allah subhanahu wata'ala kuma yake cewa idan iyayen naka za su yi jayayya da kai gurin kai shirka ga Allah ko ka saba ma Allah, to a wannan gurin ba za ka yi musu da'a ba, ba za ka yi musu biyayya ba. Domin matsayin iyaye ba matsayin ababen bauta ba ne, matsayinsu a matsayi ne na halitta cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yin da'a ga dukkanin wani abokin halitta in dai gurin saba ma Allah mahalicci ne. To ko iyaye daman su ma halittu ne cikin halittun Allah, suna da iyakar matsayin da ke nasu ne, amma idan ya wuce matsayinsu ya koma na Allah, To wannan al'amari akan haƙura a mayan musu da kayansu. Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ke cewa makomarku idan kun mutu a gare ni take. Ƙarshe kuma zan yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya dangane da abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa a gidan duniya. To bayan Allah ya ƙare wannan bayani, ya biyo da cewa walladina amanu wa amilus salihat, lallai waɗanda suka yi imani suka biyo wannan imanin da kyawawan ayyuka, lanudkhilannahum fis salihin. Lallai wannan alƙawari ne, ina rantsuwa da kaina, inji Allah subhanahu wataala, za mu shigar da su cikin salihan bayi. Su ne ainihin wato manzanni da annabawa da ainihin siddiƙai. To bayan Allah ya ƙare wannan, yake gaya mana wasu siffofi yanzu na waɗanda imanin nasu fa imanin yana da rauni, mana imanin nasu akwai rashin lafiya a ciki. Yace wa minan nasi, daga cikin mutane, mai yaqulu amanna billah, akwai waɗanda zaka ji a leɓen harshen bakinsu duk abin da aka yi magana zaka ji sun ce maka sun yi imani da Allah, amma imanin bai samu wurin zama a cikin ƙirazansu ba. Wani sa fa'iza udhiya fillah, yayin da suka karɓi addinin musulunci, yayin da suke cewa sun yi imani, ma damar an cutar da su a gurin tafarkin Allah, ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah, sai su ɗauki wannan fitinar da mutane suke yi musu da tsangwama da zagi, sai su ɗauke shi kamar wani yankin azabar Allah ne a kansu. Da haka waɗansu daga nan sai su fara ja baya-baya da addini, tare da cewa dukkanin wanda daman ya ce zai yi addini fa da gaske, to lallai ya shirya, kamar mutumin da ya ɗauki garshen wato gaushe na wuta ne a hannunsa, kuma sannan kamar ya yi inviting waɗanda suke ‘yan adawa ne da waɗanda suke musulman da ba musulman ba, a yanzu kamar ya yi inviting ɗinsu, ya kira shi zuwa gare su ne. To da haka dole ne ya yi haƙuri a yayin da ya ce zai yaɗa karmar Allah subhanahu wataala matuƙar da gaske yake. To da haka Allah ba zai ƙyale shi ba, zai dinga jarabtar shi daga wannan jarabta, in ya fita a jarabce shi da wannan, a ga cewa zai tabbata akan addinin ko ba zai tabbata ba. To amma waɗansu ana fara jarabtar su sai su ɗauki wannan fitinar ta mutane ka azabillah, kai za ka ɗauka wani yankin azabar Allah ne. Wala in ja'a nasrun min rabbik, amma idan wata nasara ta zo daga Ubangijinka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fita da su aka je aka yi yaƙi, da aka yi yaƙin sai aka ci nasara aka samu ganima, la yaqulunna inna kunna ma'akum. Idan aka dawo gida aka zo ana raba ganima, sai ka ji suna cewa musulmai ko sahabban manzo Allah, ai mun kasance fa muna tare da ku, mu ma fa mun yi imanin nan irin yadda kuka yi imani. Wai suna son su ma yanzu a kasa raban su a ba su. Allah ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin. Yanzu da suke wannan magana su ba su sani ba ne? Wannan ainihin istifham ne Allah ke musu na taubih, yana kunyatar da su. Yanzu ba su san cewa Allah subhanahu wata'ala yana sanar da abin da ke cikin kirazan halitta ba ne baki ɗaya. Yanzu abin da suka faɗa na cewa sun yi imani, shi Allah ya san cewa ƙarya suke, ba su imani ba. Ai Allah daman sai da ya kore yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Yace munafikai ƙarya suke yi, ma'ana ƙarya suke akan me? Ma'ana abin da suke cewa sun yi imani da Allah, wannan ƙarya ne, domin bai tabbata a cikin zukatansu ba, domin Allah subhanahu wataala ya san abin da ke cikin ran nasu. Shi sa ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, lallai mutane ma su sani, wallahi sai Allah subhanahu wataala ya bayyana su wane ne suke da imani na gaskiya a cikin zuciyarsu. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma sai Allah subhanahu wataala ya tona su wane ne munafikai a cikin ainihin musulmai. Sai Allah ke cewa me?
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Na'am. Na'am.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani yana cewa wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu, Waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, mushrikan garin Makka, suke faɗa ma wa sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi imani, ittabi'u sabilana, suna cewa da su ku kyala manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dawo ku bi tafarkin mu na bautar wani abu wanda yake ba Allah ba. Wal nahmil khatayakum, mu mun ɗauki nauyin cewa duk zunubin da kuka aikata gobe kiyama mu za mu ɗauki wannan zunubin. Wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah subhanahu wataala ce ƙarya suke yi, ba za su ɗauki wani zunubin su da komi ba ranar tashi alkiyama. Irin mutanen da zaka cewa suna raba ainihin waɗansu la'alla hanyoyi a gidan duniya, yanzu ai muna gani waɗansu a ɓantari mutane a ce an ɗauke muku sallah, ku je ku yi duk abin da za ku yi, ma damar kuna tare da mu, in an je gaban Allah mu za mu ɗauke muku wannan in ma zunubi ne. Waɗansu a ce an ɗauke musu azumi, waɗansu a ba su waɗansu wuridai da waɗansu wato azkar, a ce sai kuna haɗawa da saɓan Allah saboda ƙarfinsu, sai ana shan giya, sai ana yin zina, sai ana luwaɗi. In ma an je gaban Allah idan ba ku yi, za su dawo bayan sun gama da wato zunuban, za su dawo fa su fara bin ainihin kuma ladanku. To kaga duk ɗan adam da yake buƙata ya tafi da lada, yanzu me zai dinga aikatawa? Zai dinga aikata saɓan Allah, domin wuridin in ya zo dinga taɓa saɓo ya ƙyale mishi me? Ya ƙyale mishi lada. Sa'annan wani kuma ba wannan ba, duk abin da zaka aikata ka aikata, amma dai bauta ta Allah wannan kuma wahala ne. Saboda idan kana tare da wannan ɗabi'ar ko kana tare da su, abin da ake buƙata daga gare ka ta ce maka kawai abin da ake so mahabba, ƙauna kawai da soyayya. In dai akwai ƙauna da soyayya a ranka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to irin wannan kaga rashin karatun alƙur'ani da fahimta shine yake jefa mutane irin wannan. Nan muka karanta ammin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai so ne na ɗabi'a da ƙauna, ba irin wanda bai nuna wa manzan Allah da kariya ba. Amma ƙarshe da bai yi imani da manzan Allah, ya yi aiki irin na manzan Allah ba, wannan soyayyar ta tsiratar da shi a gurin Allah? Ba ta tsiratar da shi ba. To sai a ce in dai dan annabi ne akwai soyayya, ka aikata duk abin da ka aikata, ma damar akwai soyayya dole ka shiga aljanna. Da ka za a ɗauke maka ainihin zunubi, ka je ka aikata duk abin da za ka aikata. Yanzu ba wanda ake ɗiba irin samari da 'yan mata, musamman in ka je irin Kefi, Nasarawa State, ai kusan a arewa babu kaman su ai. Idan ka biyo ka biyo sai ka dawo irin su Niger, Mina, su ma ɗin za ka ga cewa da maza da mata haka ake cakuɗe ɗeniya, ana ganin cewa wannan shine asalin haƙiƙanin addinin musulunci. Da haka dukkanin wanda baya wannan, wai a ce kai ɗan shari'a ne, bi ma'ana kai kana damuwa da kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai kaza, kana karanta ayoyin shari'a, amma haƙiƙanin abin da yake addinin musulunci wai kai baka sani ba. Shi yasa za ka suna ɗauke da giya, yanzu na ganin su a social media ko azumi ma ba sa yi. Dan wani ma da baya azumi ke cewa to azumin me zai yi, wahala me zai ma damar gashi akwai soyayya a cikin ranshi. Dan me ake bautar Allah? Aka ce ba dan aljanna bai ce to shi baya a bautar Allah dan aljanna. Dan me ake tsoron Allah? Ba dan wuta ba? To su ba sa tsoron wutar. Aljannan ma Allah ya astaghfirullah. Aljannan ma Allah ya riƙe kayan shi ba sa so. Kuma ma damar shehunnansu ba za su shiga aljanna ba, to Allah ya riƙe kayan shi. Ko da ko waɗanda suka ɗaura su a kai ba sa kan daidai. Kai cewa ɗaya ma yi, in dai har abin da suke ba daidai ba ne, in dai wanda suke ƙauna suke so wuta za su shiga, su suna fatan Allah ya sa su a wutar. Wannan su ai su haƙiƙa kenan ma ai. Su ne ai wai haƙiƙanin musulmai. Eh, mu 'yan shari'a ne ai. Ai mu 'yan wahala kenan a gurinsu. To wannan fa shine matuƙar in aka tafi gurin ɓatan. Tunda an ɗauke musu zunuban. Kuma kafin su ɗauki wannan ra'ayin ko kuma wannan tunanin fa mushrikan garin Makka suka fara fa. Sai ku bi hanyar mu, in kun bi hanyar mu za mu ɗauke muku zunuban in an je gurin Allah. Idan mun ɗauke muku kaga kenan idan ma an ce dole sai an shiga wuta, to yanzu ku ku tafi aljanna, mu mun ɗauke zunuban. Wal nahmil khatayakum, mu za mu ɗauka. Allah subhanahu wataala ce a'a, ai zunubi da kake ganin shi in dai ma dama shirka ne, wala taziru waziratun wizra ukhra, duk wanda ya shirka to ko da yana da malamin da ya sanya shi a shirka, malamin zai shiga wuta, shi ma zai shiga wuta. Sai dai a gurin azabar ne wanda ya sanya waɗansu suka bi shi, to ba damar zai shiga wutan, kuma za a ɗauki irin zunuban, ba wai dan an za a kwashe nasa ba ba za a ba shi irin zunuban in sun kai mutum 1000 ya ɓatar.
Sai an ba shi zunuban mutum 1000 ɗin nan, sa'annan a haɗa da wa? Da nashin. To kaga azabar shi ta iya bambanta da wa? Da nasu. Sa'annan su wannan guda dubun da ya ɓatar mubasharatan, idan da kowannen su zai shi ma ɓatar da mutum 1000, to kaga 1000 so 1000, sai an ɗauko na 1000 so 1000 da na kuma guda dubun nan, sa'an a ƙara ne a ƙara da nashi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkanin mutumin da ya sunnanta kyakkyawar sunna, wato hanya madaidaiciya, yana da ladan abin da shi ya sunnanta da ladan dukkanin wanda ya bi hanyar da ya bi. Haka dukkanin wanda ya sunnanta mummunan sunna, ya batar da mutane akan tafarki, yana da zunubin wannan aikin da ya yi da duk iya adadin mutanen da ya batar, yana tare da ainihin zunubansu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk ran da aka kashe ta babu su haƙƙi ba, Qabil dan Annabi Adam yana da wannan zunubin tun daga farkon lokacin da ya fara kisa, ai shi ya sunnanta kisa. To daga nan har zuwa ran tashin alkiyama, duk kisan da aka yi a doron ƙasa yana da kwamasho, ba tare da Allah subhanahu wataala ya rage yawan zunubansa ba. Kowane aka bashi zunubin shi kamil. To sannan iya adadin wanda suka kisa a duniya, akwai wanda zai iya faɗin adadin su? Fir'auna kaɗai ya kashe ba iyaka. To ire-iren wanda aka kashe, duk wannan zunuban fa sai an ɗaura mishi. To haka ita ma shirka take. Dukkanin wanda ya ɓatar da wani a shirka, ko ya sanya shi aikata wani abu na kafirci, kai ko sata wani ya koya ma wani, to duk wanda ya sata da shi ma wanda ya ƙara koya ma wani, an dinga ɗaura mai wannan zunuban na sata. Haka ainihin ƙa'idar shi aikin banza yake. Kamar yadda duk wanda ya karantar da wani abu na addini, ma damar wannan ya karantar da wani ya haddace Qur'ani, shi ma wani ya karantar da wani ya karantar da al'umma, duk ladaddakin da aka samu ba zai samu ba, to malamin da ya haddace da shi ma sai ya samu wannan. Da duk wanda ya aiki, ko aka ce lokacin za a ce Allah ji kan mahaifinka, Allah ya maka albarka, ya wa iliminka albarka, ba fa shi kaɗai ake mawa ba, ana mai ne, ana mawa malaman shi da malaman malaman shi har zuwa sama. To haka ainihin al'amarin yake. Allah ce ƙarya suke, ba za su iya ɗaukan komai na daga zunubansu ba. Innahum lakadibun. Allah subhanahu wataala ce lalle waɗannan mutanen maƙaryata ne. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Malamai suke cewa to lalle ku sani, Allah subhanahu wataala abin da yake mana magana anan, rantsuwa yayi, yace a'a, wallahi sai sun ɗauki zunuban da suka aikata na shirka, sai kuma sun ɗauki zunuban waɗanda suka ɓatar da su akan tafarki. To ba kawai wai shirka ake magana ba, malamai suka ce har da zalunci. Dukkanin mutumin da ya yi zalunci zai ɗauki zunubin zaluncin shi karan kanshi da ya yi, kuma sai ya ɗauki zunuban dukkanin waɗanda ya zalunta a gobe kiyama. Hadisin Mu'adh yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, yake cewa ya kai Mu'adh, kaga abin da ya shafi ainihin zalunci a gobe kiyama abu ne wanda yake mai tsanani, kuma kada ka sake in haɗu da kai ran tashi alkiyama. Kaga sabon manzo Allah ne ko? Kuma ya faɗa mai wannan, ya faɗa masa sahabbai da dama, kada in ga wani daga cikin ku a gobe kiyama ya ɗauko wani abu na zalunci ya nuna na san ya san ni, zan nuna ban san shi ba a ranar. In ga mutum ya cicciɓo raƙumar wani, ko ka ɗauko ainihin saniyar wani, ko kuɗin wani, manzo Allah ce idan na ganka zan ce ni ban san ka ba ma, babu ruwana da kai a gaban Allah. Manzo Allah kenan yace ran tashi alkiyama wani zaka ganshi saboda zalunci, bayan abin da ya ci na zaluncin sai ka ganshi ya ɗauko raƙumar da ya ɗauka aka, sai an ganshi a gobe kiyama. Wanda ya ciyo saniya za ka ganshi da saniyar. Wanda ya ci gidan marayu za ka ga an ɗauro mai gidan yana tafa da shi a farfajiyar kiyama. Duk wanda ya ɗauko kayan wani sai ka ganshi a ranar. Daka wanda ya samu wata dama ta shugabanci, sai aka ce yanzu da ya samu dama ya ci dukiyar da yanzu gashi ya siyo jiragen ruwa. Ka san jirgin ruwa akwai girma ko? Ai akwai jirgin ruwan da ya kai sabon gidan nan ko? To yanzu kuma akwai wanda yake da guda 10, sai ya ɗauko su a gobe kiyama. Haka za ka gashi ɗan curut, amma gashi ya ɗauko jiragen ruwa. Wanda ya ci gidajen mutane, wanda ya ci jiragen sama, wallahi sai ya ɗauko jirgin saman nan. Manzo Allah ce duk abin da mutum ya ci. Da haka yanzu inda zai zo a ce nan fili ne tetal na al'umma, sabon gida, sai ya cinye filin tun daga ƙasa ta bakwai, sai an cicciɓo mashi an ɗauro mai gobe kiyama sai ya taho da shi. To shi manzo Allah ya ce abin ban tsoron bayan ya yi wannan, yawanci aka yi zalunci me ake?
Ba dan a ce Allah ka gafarta mana, sai a dinga tura mutum ne ya ci kuɗin mutum miliyan 100 misali, ko miliyan 50, sai ya ɗauki mutum 10, mutum 20, sai ya kai su umara, ko ya ɗauki mutum 10 ya kai su ainihin haji. A ɗan samu wani gidan marayu a gina, ana ɗan ciyar da su ɗan buhun shinkafa da abin da ya kama da haka. Wani ƙarfin shi bai kai na wannan ba, ƙarfin shi a gurin cutar bai wuce na tirela 10 na shinkafa ba, wani bai wuce kuɗin taki ba, ko ba ka ba ne? Ai kowa gwargwadon zunubin shi, gwargwadon abin da zai ɗauko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bayan sun gama wannan, ai da aka dawo gida shi ma ya azumi in musulmi ne, ya je aikin haji, ya yi sallah, la'alla ya kai shekara sama da 50 yana sallah, sama da shekara 50 yana azumi, yana wannan ainihin wahala, yana zuwa aikin haji duk shekara, sa'an nan kuma ya je umara. Zai zo ran tashin alkiyama da dukkanin ladan wannan aikin. Bayan ya zo da ladan wannan aikin, Allah subhanahu wataala zai ce wa mala'iku, ku mai hukunci. Sai su tambayi Allah subhanahu wataala, wani irin hukunci za mu yi wannan bawan? Ya ce to gashi nan, dan jama'a suna hango abin da ya zalunce su duka. Manzo Allah ce za su ɗuru, za su iya gawa nan. Da aka sai su tafi gaban Allah, gashi nan suna kallon kayan su. To ranar kuma tun da ranar tashi alƙiyama ne, me zaka yi da jirgin ruwa? Me zaka yi da jirgin sama? Ba abin da zaka yi da shi. To yanzu abin da ya faru shine ayyukan shi duka na kirki da ya saya a duniya. Sai Allah subhanahu wataala ce to ai musu hukunci a ciki, ai ta basu. Sai a zo a gama, ai ta basu, ai ta basu, har sai ladan ya kare baki ɗaya. Ga mutane dandazo kuma taro, amma su kuma ba su samu nasu ba. Ce to Allah fa yanzu lada ya kare. Sai a ce ku dai mai hukunci akan waɗannan mutane. To yanzu Allah ya zame ce a ɗauko yanzu na su gaba ɗaya, ai ta ɗaura mishi, ana luda mishi. Wannan shine ne faɗin Allah, wala yahmilunna min athqalahum ma haka wa athqalan ma athqalihim. Za su ɗauko zunuban su na tashi alƙiyama na irin abubuwan da suka dinga yi na batsala. La'alla da Allah ya ba su dama an ɗan taɓa irin wannan biye-biyen mata, an ɗan taɓa luwaɗin nan da wasu abubuwa da rashin yin ibada akan lokaci. To kuma zunuban waɗanda suka zalunta shine me athqalan kenan. Zunuban waɗanda suka zalunta komin yawan, Allah subhanahu wataala zai ce a danna musu, sannan sai ya ce a jefa su wuta. Allah ubangiji ka kare. Allah kuma yake cewa wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Lallai wallahi za a tambaye su na tashi alkiyama dangane da abin da suka kasance suna ta kirkirowa a gurin addini da bid'a da shirka. Allah ce za a tambaye su. Daga nan Allah ke cewa me?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما.
Na'am.
فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah subhanahu wata'ala ke cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi. Lallai haƙiƙa tabbas mun aiki annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanansa. Falabitha fihim alf sana. Haka ya zauna a cikin mutanen shi shekara 1000 illa 50 aman, sai dai shekara 50 ne babu a cikin 1000. Wannan shekara 950 shin shine shekarun da ya a rayuwar shi baki ɗaya? Ko a'a shekarun da'awa ne kawai wannan shekara 900 da ainihin 50? Ikhtalafa al-mufassirun, malaman tafsiri a nan suke saɓani. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ke cewa Annabi Nuhu alaihi salam ya tashi a cikin mutanensa shekara 40, sa'annan Allah ya aiko shi a matsayin manzo. Da ya aiko shi a matsayin manzo sai da ya yi shekara ɗaiɗai 950, kuma yanzu banda kiransu zuwa ga Allah ba abin da yake. Bayan sun ƙi karɓa, wanda suka karɓi addinin ba su wuce wato cikin yatsun hannu ba a wannan shekara 900 da ainihin 50, sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Bayan Allah ya halakar da su kuma sai ya yi shekara 60 bayan tsofana, saboda iya waɗanda suka yi imani da shi ya ci gaba da rayuwa da su har suka dinga yaɗuwa, suna yaɗuwa, ya zamto shi ne abul basharu thani. Domin kun san cewa annabawa yawanci waɗansu suna da mai title da Allah ya ba su. Yanzu ana magana baban ‘yan adam gabaki ɗaya sai mu cewa annabi Adam alaihi salam. Idan ana magana akan cewa kuma baban annabawa ba ainihin baban ‘yan adam gaba ɗaya ba, sai a cewa sai a ce annabi Ibrahim.
Idan aka ce ana magana akan kakan annabawa, sai mu cewa so da mu sai mu ce Shifu, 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 annabi Shifu shine ainihin jaddul anbiya'i, saboda shine kakan annabi Idris, shine kakan annabuwa Nuhu, shine kakan annabi Ibrahim, shine kakan su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi zaka cewa yawanci ɗaiɗaiku akwai wani title da Allah subhanahu wataala ya bashi, sai dai alimahu man alimahu, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. To daka al-Imamu Qatada, shi Abdullahi dan Abbas ya ce ya shekara 950, a 1050 har zuwa mai ƙarshen rayuwar shi. Amma al-Imamu Qatada ya ce a'a, annabi Nuhu alaihi salam sai da yayi shekara 300 kafin Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi ma a manzanci, domin su suna daɗewa, suna daɗewa a rayuwa. Ai rayuwa tana ta ragewa ne har ta zo kai ta kawo gare mu. Annabi Adam ai da ya zo duniya ya yi shekaru da ana ganin ya shekara sama da 1000. Sa'an nan bayan ɗansa Ƙabil ya kashe Habil, ɗan da ya zamo khalifa a annabta na annabi Adam shine Shisu ibnu Adam. Ɗan shi wanda ya zamto daga ainihin Ƙabil da ya rage, ɗansa na farko namiji bayan Ƙabil shine Shisu. Shi kuma shi ya zamo khalifansa a matsayin annabta, sai da ya shekara 920 da 12 a duniya. Sa'annan wanda ya zo bayansa annabi Idris, sai da ya shekara 1000. Shi ma a shekara 1000 mutum 1000 suka musulunta a nan shi. Duk shekara ɗaya mutum ɗaya, duk shekara haka, adadin shekarar shi adadin iya wanda suka yi imani da shi. To kaga shi ma annabi Nuhu ya zo, waɗansu suka ce ya yi shekara 950 kawai, waɗansu suka ce a'a ya yi shekara 1050, waɗansu suka ce ya yi shekara 1600 ne da 50, domin ya yi shekara 300 ko da 50 kafin a aiko shi, sannan ya zo ya 950. In an haɗa ya zama shekara nawa? Kaga ga 950 ga 350 ya zama ainihin ga 350 ga 950, 600 da 300 kenan. Sa'annan bayan tsufa ne ya ƙara 350, kaga 1650. In mun ɗauki masu 650, in mun ɗauki masu 600 daidai, sai mu ce to yanzu ya yi shekara 300 kafin a aiko shi, 950 bayan an aiko shi, 650 shi kuma bayan ainihin tufana. To haka Allah subhanahu wataala ya aiko su, suka dinga ainihin annabtan nan, suna shan wahala amma ba a karɓa. Ƴan mutanen ba su da yawa. Wani annabin zaga cewa mutum ɗaya, wani mutum 10, wani mutum 1000, haka. To me yasa Allah yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine saboda ya ƙara haƙuri. Shi nashi ma al'umma ma suna karɓa, duk da dai a lokacin da yake garin Makka in ka kalli yawan musulman ai ba su da yawa, amma dai Allah ya mai alƙawarin cewa idan fatahin Allah ya zo za a shiga addinin musuluncin da yawa. Amma waɗansu annabawan za ka samu mutanen ba su da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa bayan yayi wannan shekarun fa akhadhahum at-tufanu, sai ya zamto sun kafirce ma Allah, suka yi fito na fito da shi, sai ruwan tufa ne kama su, wahum zalimuna, alhali suna azzalimai, ma'ana wanda suke shirka ga Allah. Fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi annabi Nuhu alayhi salam, wa ashabas safinati, da waɗanda suke cikin wannan jirgin ruwan nasa, waja'alnaha, sai muka sanya ta ita ne. Waɗansu malamai suka ce ita safinar jirgin ruwan, saboda bayan Allah subhanahu wataala ya tseratar da su sai ya tsaye da ita ne a wani guri wanda yake mai bisa, duk jama'an sun zo za su ganta. Waɗansu malamai suka ce a waja'alnaha, sai muka sanya kissar ita karan kanta ne annabi Nuhun, domin ita ma mu'annatha ne, ta zamo ayatan, aya lil alamin, ga ainihin duniya baki ɗaya. Za ka karanta kissar, za ga abin da suka aikata, za ka wa'aztu. Waɗansu kuma suka ce waja'alnaha, sai muka sanya ita halakarwar. Kenan wannan aya za ta ɗauki duka abubuwan guda uku. Za ta ɗauki kissar tashi aya ce, halakarwar aya ce, ita ma jirgin ruwan menene? Aya ce. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sai yake cewa me?
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ƙare bayanin Annabi Nuhu alaihi salam, sai biyo da ainihin kissa Annabi Ibrahim. Yana cewa wa Ibrahima, da aka ka ba su labarin Annabi Ibrahim. Idh qala liqaumihi ibudullaha wattaqu. Lokacin da yake cewa mutanansa, ku bauta ma Allah subhanahu wata'ala, ku ji tsoron Allah, domin mutane ne waɗanda suke mushrikai, a gidan shirka ya tashi. Amma shi Allah subhanahu wata'ala bai taɓa sanyawa ya shirka ba. Zalikum khairul lakum. Annabi Ibrahim ke cewa da su, bautar Allah shi kadai shine mafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, in har kuna da ilimi kun san haka. Inna ma ta'buduna min dunillah. Lalle ku sani kadai kuna bautar koma bayan Allah ne, authanan, waɗanda suke gumaka, wa takhluquna ifka, sa'annan da kanku kuke sassakawa, kuke halittar waɗannan gumakan da hannayenku, sa'annan ku zo kuna bauta musu. Innal ladina ta'buduna min dunillah, lalle waɗannan da kuke bauta mawa koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqa, ku sani fa ba za su iya mallaka muku wani arziki ba. Hasali ma ku ɗin arzikin ku suke nema, ku suke son ku fita ku je ku yi wahala ku dawo ku yi musu bauta a gida. Da aka fabtagu inda Allahi rizq, duk wanda yake neman arziki ya ƙyale wani Allah subhanahu wataala ya tafi gurin Allah, domin Allah subhanahu wataala shine mai azurtawa. Wa'buduhu washkuru la, ku bauta ma Allah shi kadai, ku gode ma Allah subhanahu wataala. Ilaihi turja'un, ƙarshen rayuwa da in an mutu ga Allah subhanahu wataala za a dawo da ku. Sai Allah ke cewa me?
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Allah subhanahu wataala ke ce ma Annabi Ibrahim yana lallashin shi, wa in tukadhibu, idan har suna ƙaryata ka, faqad kazzaba umamun min qablikum, ba su bane karan farko, kayi haƙuri, al'umomin da suka gabace su su ma sun ƙaryata annabawan da aka aika musu. Muka cika kafin Annabi Ibrahim akwai Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ji an ƙaryata shi. Kafin Annabi Nuhu akwai Annabi Idris. Muka ce Annabi Idris mutane 1000 kaɗai suka yi imani da shi, duk sauran al'umma sun ƙaryata Annabi Nuhu, Annabi Idris. To kaga akwai al'ummu da suka zo kafin Annabi Ibrahim. Allah ce to ka dinga tunawa da wannan, sai ya zamto ka ƙara samun sauƙi a cikin zuciyarka. Wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin. Babu wani abu da Allah ya ɗaura mawa annabi na tilas face ya isar da saƙon Allah wanda ke mabayyani. Idan har ya isar da saƙon, to shiriyar ba a hannun shi take ba, Allah ba zai kama shi akan cewa ba su imani ba, ma damar ya isar da saƙon Allah. Sai Allah ke cewa me? Mun karanta ko? Awalam yarau, Allah ce shin ba su gani bane, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu, yadda Allah subhanahu wata'ala yake faran halitta ba tare da ya gani a gurin wani ba, ya kage ta ya fare ta, bayan ta ƙare, thumma yu'iduhu, bayan mutuwar wannan halitta kuma Allah subhanahu wataala sai ya dawo da ita yadda take. Inna dhalika 'ala Allah yasir. Lallai dawo da halitta bayan ta mutu a gurin Allah al'amari ne wanda ke mai sauƙi. Sai Allah ke cewa me?
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Allah subhanahu wataala ke cewa qul siru fil ardi, kace da su ku yi tafiya a ban ƙasa, fanzuru kaifa bada al khalq, ku ga yadda Allah subhanahu wataala ya fara halitta, ya asalin halitta take a karan farko. Za ku je ku ga halittar farko, idan kun ga akwai sauran abin da shafi gawawwakin su da irin gidajensu, za ku ga cewa mutane ne wanda Allah ya yi musu girman jiki, halittar ba irin taku ba.
Sa'annan za ku je ku ga waɗansu abubuwa na irin zamaninsu na technology wanda Allah ya yi musu a karan farko, za ku ga cewa akwai aya a ciki. Ku yi tafiya a ban ƙasa, akwai ilimi a cikin wannan. Thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Amma duk sun ƙaryata Allah, Allah Ubangiji ya halakar da su. To yanzu bayan wannan halakarwar, to ka faɗa musu cewa fa lallai Allah subhanahu wata'ala zai tayar da su a tayarwa ta karo na biyu, shine tashi a ranar tashi alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi ko Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan dukkan komai. Yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Allah subhanahu wata'ala yakan azabtar da wanda ya ga dama, wannan kuma iko ne na Allah da ainihin kaiwa makura. Wa yarhamu man yasha, Allah kuma yakan yi rahama ga wanda ya ga dama, wannan falala ce ta Allah da ainihin tausayi. Wa ilaihi tuqlabun, ƙarshe dai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala za a ainihin mayar da ku. Allah ke cewa me?
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama. Lallai ku sani ba za ku taɓa zamowa waɗanda za ku gajiyar da Allah a cikin sammai ba, haka ba za ku iya gajiyar da Allah a cikin ƙasa ba. Da haka ko ina kuka shiga, Allah subhanahu wata'ala yana kallon ku, yana kallon abubuwan da kuke aikatawa. In mutum ya ga dama ya tashi sama, ba zai gagara Allah da komi ba. In ya ga dama ma ya haka ƙasa ƙasan bakwai ya shiga ya aikata abin da zai aikata, wannan ma ba zai gagara Allah da komi ba. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Haka kuma ku sani ba ku da wani wanda zai tsayi koma bayan Allah a gobe kiyama da zai zamo maka waliyi wanda yake ainihin zai shige maka gaba. Ba ku da wani mai taimako a gaban Allah. Duk wanda ya aikata abin da ya cancanci azaba, idan Allah subhanahu wataala ya kaddara zai mai azaba, babu wani ɗa da mace ta haifa wanda zai ce Allah kada ka mai azaba, Allah ka ƙyale shi. Babu wannan. Allah ce walladina kafaru bi ayatillah, lalle dukkanin waɗanda suke kafirce mawa ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suke kafirce ma haɗuwa da Allah. Domin yawanci aikin ɗan adam yakan ƙaryata cewa akwai Allah, akwai kuma haɗuwa ga Allah. Amma aikin kirkinka ne zai nuna cewa ka yadda fa akwai Allah, ka yadda akwai ranar haɗuwa. Kuma yadda kake kafircewa kake ma Allah jara'a, shi ke nuna cewa ko da a baki kana cewa ka yadda akwai Allah, akwai kaza, amma yanzu aikin ka yana nuna cewa ƙaryata Allah subhanahu wataala kake yi. To haka duk wanda suka kafirce ma Allah a aikace, ya nuna suna nuna cewa ba su yadda da ayoyin Allah ba, ba su yadda ma akwai haɗuwa ga Allah ba. Allah ke cewa ula'ika, irin waɗannan mutane, ya isu min rahmati, su ne waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamata. Wa ula'ika lahum azabun alim, kuma irin waɗannan mutane suna da azaba wadda take ainihin mai tsanani. Sai Allah ke cewa me?
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah subhanahu wata'ala ke cewa bayan dukkanin waɗannan wa'azi da Annabi Ibrahim alayhi salam ya dinga ma mutanensa, fama kana jawaba qaumihi, amma amsar da mutanensa suke bashi bai zamo ba illa an qalu, fati abin da suke cewa uqtuluhu, kawai yanzu a kashe Annabi Ibrahim, ya damu mutane, yana so ya canza kwakwalan mutane, aw harriquhu, idan kuma ba haka ba a haɗa wuta a jefa shi a cikin wuta a ƙona shi. Fa anjahu Allahu minan nar, yayin da suka haɗa wannan wuta aka ainihin jefa Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wataala ya umarci wannan wuta ta zamto mai bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah Ubangiji ya kare shi daga ita wannan wuta. Allah ce inna fi zalika, lallai a cikin irin wannan abu da ya faru da Annabi Ibrahim da yadda Allah ya tsirtar da shi, la ayatin liqaumin yu'minun, akwai aya, akwai abun lura, amma fa ga mutanen da suke da imani ga Allah. Wa qala, sai Annabi Ibrahim ke cewa da su, inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum, lallai ku sani waɗanda kuka riƙe su a matsayin wato gumaka koma bayan Allah, kun riƙe su ne saboda mawaddata bainakum, irin soyayya da ƙauna da take tsakaninku da su, sanda kuke musu ne ya sanya haka kuma kuna bauta musu. To akwai wannan soyayya tsakaninku da su, kamar faɗin Allah ne subhanahu wataala, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul 'adhab idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u. To wannan ayar ma kamar wancan ayar ne. Allah ce kuna ainihin bauta musu ne ba don komai ba saboda soyayyar da suke tsakaninku da su. Kuma duk in ka lura, ko da muke maganan ainihin 'yan haƙiƙa, 'yan faida, zaka ji duk maganar su dai shine ne ƙauna, soyayya, ƙauna, soyayya, shine za a ta wannan zikirin ana abin nan da shi. To akwai wannan soyayyar, kuma ba wani abu ya haɗa wannan soyayya ba, fil hayatid duniya ne, a rayuwar duniya. Allah ce thumma yawmal qiyamati, sa'annan fa a sani ranar tashin alƙiyama za a haɗu da waɗanda ake bauta mawa ɗin, da su waɗanda suke bauta mawa waɗannan shehunan nasu ko waɗannan gumakan nasu, za ka samu yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashen su zai dinga kafirce ma sashi. Wane ce kai ni na bauta maka, ce ƙarya kake, ni baka bauta mun ba. Zai dinga kafirce ma wa sashi, suna barranta da sashi. Wa yal'anu ba'duhum ba'da, Allah ce sashen su zai dinga tsine ma wa sashi. Wane ce kai ka batar da ni, Allah ya tsine maka. Shi ma wane ce a kai ka bi ni, kai ma Allah ya tsine maka. Haka za su dinga tsinuwa a tsakaninsu a ranar tashin alkiyama. Allah ce su gama duk wannan tsinuwar, su gama baranta da juna dai ƙarshe wa ma'awakumun nar, ƙarshen ku gabaki ɗaya dai shi za ku koma wuta, wa malakum min nasirin, sa'annan ba ku da wanda zai taimake ku a gobe kiyama. Sai Allah ke cewa mi?
فآمن له لوط.
Na'am.
وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa'amana lahu Lut, sai annabi Lut alaihi salam yayi imani da Annabi Ibrahim bayan hadithar da ta faru ta jefa shi da aka cikin wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da shi. Annabi Lut shi kadai yayi imani da Annabi Ibrahim cikin mutanensa shi ma, banda shi kuma sai matar shi kadai Sara. Shi yasa hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawo mana hadisi ingantacce dangane da lokacin da Annabi Ibrahim ya zo wucewa ta garin wato Jababira, sai ya so ya ƙwace mishi matar shi. Ya ce wannan mecece matsayinta a gurinka? Ya ce hiya ukhti, ya ce ‘yar uwata ce. Kaga matar shi ce. Daga bayan ya bar gurin sai ke cewa ita na ce mishi ke ‘yar uwata ce, saboda haka ko ya tambaye ki sai ke ‘yar uwata ce. Shi abinda Annabi Ibrahim yake nufi, ke ‘yar uwata ce fiddini, ma'ana ke ‘yar uwata ce addini, domin ita ta yi imani da Annabi Ibrahim. Kenan a cikin mutanensa gabaki ɗaya in muka ɗauka da wancan hadisin Da wannan ayar kenan Annabi Ibrahim a cikin mutanensa kakaf duk shekarun da yana wa'azi, mutane biyu suka yi imani da shi. Daga Annabi Lutu sai ainihin matar shi wadda take ainihin wa Saratu, ita kadai suka yi imani da shi. Da haka bayan ya yi imani da shi, wa qala, yake cewa inni muhajirun ila rabbi, lalle ni zan yi hijira in koma zuwa ga ubangijina. Wane ne ya ce wa qala inni hajirun ila rabbi? Waɗansu malaman suka ce Annabi Ibrahim, saboda suka ce akwai siyaƙin ayar gaba da ta ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Tunda ya koma zuwa ya hijira zuwa ga ubangijin shi, a wannan gari Allah bai bashi haihuwa ba, da aka sai muka bashi kyautar Annabi Ishaqa da Yaqub. Waɗansu malaman suka ce a'a, wanda ya ce inni muhajirun ila rabbi suka ce shine Annabi Lutu. Dalili shine aqrabu ila kalam, shi yafi kusanci zuwa ga magana. Tunda Allah ce fa amana lahu Lut wa qala, kenan Annabi Lut yayi imani shi, sa'annan Annabi Lut yake cewa inni muhajirun ila rabbi, lallai ni zan yi hijira zuwa ga ubangijina. Amma wanda suka yi hijira daga ainihin garin Kufa a nan ƙasar Iraki zuwa ga ƙasar Sham shine da Annabi Ibrahim da matar shi Saratu da Annabi Lut. Sai dai akan hanya Annabi Lut sai ya bar Annabi Ibrahim ya bar Annabi Lut a garin da ake kira da suna Sadum. Shi kuma garin Sadum tsakanin shi da Sham inda Annabi Ibrahim yake tafiyar kawai dare da yini ne. Kenan babu wani nisa sosai tsakanin Annabi Ibrahim da ainihin Annabi Lut. Yace kai ka zauna ka kira waɗannan mutane wanda suke ainihin aikin luwaɗi. Shi kuma Annabi Ibrahim sai yi gaba. Allah ke cewa innahu huwal azizul hakim. Lalle Allah subhanahu wataala shine wanda yake mabuwayi mai cikakkiyar hikima. Mun ci gaba da aiko? Allah ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Sai muka bashi kyautar Annabi Ishaqa da Yaqub bayan tsawon lokaci. Allah subhanahu wataala bai bashi haihuwa ba. Annabi Ibrahim har ya tsufa, waɗansu malaman suna ganin ya wuce shekara 100 amma bai samu haihuwa ba. Matar shi ta wuce shekara 70, shi sa ya zama ajuz, bai samu haihuwa ba. Amma duk da haka bai yanke tsammani ba, duk da tsufan yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi haihuwa. To bayan yayi wannan hijirar, sai Allah subhanahu wataala ke so ya sanya farin ciki a cikin zuciyar Annabi Ibrahim, sai ya bashi Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub a matsayin nafila, ma'ana ziyada. Kenan Allah subhanahu wataala ya ce to banda ɗan da muka baka ma jikan ka ma sai ka ganshi kana rayu. Wannan domin ya ƙara samun farin ciki. Waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata wal kitab. Haka a cikin zu'ar Annabi Ibrahim muka sanya annabta. Dan shi Annabi Ishaq, sai Annabi Yaqub. Daga Annabi Yaqub duk wasu annabawa da aka samu cikin Banu Isra'ila an same su ƴaƴan Annabi Yaqub ne. Shi kuma Annabi Yaqub daga Annabi Ishaq. Sa'annan dan shi Annabi Isma'il, sai aka samu wa Annabi Ibrahim. Da aka ta zuri'ar Annabi Ibrahim a cikin Larabawa annabawa biyu ne. Daga Annabi Isma'il sai kuma wa Annabi ainihin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakon annabawa kuma shine mafificin su baki ɗaya. Da haka Allah ya mai alƙawarin cewa zai sanya annabta a cikin zuri'arsa, wal kitab, da kuma littafin da annabawan za su dinga zuwa da shi zuwa ga al'ummarsu. Wa atainahu ajrahu fid dunya. Allah subhanahu wataala ce mun bai ma Annabi Ibrahimu ladansa a gidan duniya. To kenan a lahira fa, tunda Allah ya ce ya bashi ladan shi a gidan duniya. Malai suka ce ba haka ake nufi ba. Allah ya bashi lada daga cikin ladaddakin shi a gidan duniya shine Allah ya sa sai da ya ga ƴaƴansa, domin ɗansa kamar lada ne, domin ya yi farin ciki ya ji daɗi. Suka ce to abin da ake nufi kenan shine wa atainahu ajrahu fid dunya, Allah ya sanya mai farin ciki a gidan duniya. Wa innahu fil akhirati, gashi nan ma Allah ce shi Annabi Ibrahim ku sani fa idan an je lahira lamina salihin, yana daga cikin manzanni maɗaukaka a gurin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ke cewa me?
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة، إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Na'am.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa Lutan idh qala liqaumihi, ay wadhkur lahum Lutan, ka ba su labarin shi ma Annabi Lut, idh qala liqaumihi, lokacin da yake ce ma wa mutanansa, innakum lata'tuna al-fahisha, lallai ku sani ku waɗansu mutane ne da kuke zakke mawa alfasha, abin ƙi. Ɗabi'ar ɗan adam ma abin da ka zo da ita ba ta ƙauna, ba ta san shi. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, tunda Allah ya yi duniya ba a taɓa samun al'umma da suka taɓa aikata wannan aikin ba in ba ku ba. Da ku ne farkon mutanen da kuka sunnanta luwaɗi, dabbobi ma ba sa luwaɗi, ku ne na farko. A innakum lata'tuna rijal, yanzu laifin naku shine za ku dinga zakke mawa mutane. Idan muka lura da kyau za mu ga yawanci idan an zo issa ta Annabi Lut, ba a cika cewa yana kiransu cewa ittaqullaha ma lakum min ilahin ghayruhu ba. Ana zuwa mubasharatan zaka ji ana magana ne akan kawai a innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabila, innakum lata'tuna rijala shahawatan. Shi yawanci abin da ake kenan. Me yasa? Saboda Annabi Ibrahim alaihi salam ai zamani ɗaya suka yi. Shi mutanen Annabi Ibrahim shirka suke yi, da haka shi sai aka keɓance shi da abin da mutanen zamani suka fi shahara da shi. Daga tunda shirka ne, to ku yi imani da Allah, malakum min ilahin ghairu fattaqullaha, irin wannan abubuwan. Shi kuma mutanen ai wato Annabi Lutu abin da suka shahara da shi shine ne luwatsi. Kafirai ne, ba wai ba kafirai ba ne, amma tunda wannan aikin shi ya fi shahara, sai Allah subhanahu wataala mafi yawanci idan ya zo sai ya ambaci abin da suka fi shahara, ba wai dan su ba kafirai ba ne, a su ma kafirai ne. Sa'annan suka hada bayan kafircin da wannan aiki na luwatsi, suna zakkemawa mazaje. Wa taqta'una sabil, Allah ce ba wannan aikin kaɗai ba kuma, ga kafirci, ga luwatsi, ga fashi da bandits. Kuma su ne mutanen farko da suka fara wannan. Su tare hanya, in san tare hanya sai su kashe mutane gaba ɗaya, sai su kwashe dukiyarsu. Wannan na daga cikin aikin da suka dinga aikatawa a zamaninsu. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Bayan wannan, guraren zama da shaƙatawarsu suna zuwa da munkarai. Wani irin munkarai? Malamai suka ce luwaɗin ma banda na ɗaki da ake yi, akan zo kuma irin a cikin fili haka, kama ce gidan kallo ko gidan shaƙatawa, sai a zo ana luwaɗi a gaban mutane, ana dariya, ana ihu, ana jin daɗi. Banda wancan naɓo da suke yi. Bayan wannan, cikin laifukan da suke a wurin wannan ainihin finadihi ɗin shine su ne mutanen da suka fara haɗa irin game da ake na rago da rago karo, haramun ne a musulunci, to su suka fara yi. Bayan wannan, a gurin abubuwan da suke shine fito, irin fififi ɗin da ake ko, to wannan abin da ake su suka fara kawo shi, aikin mutanen Annabi Lutu ne. Sa'an nan irin a haɗa wato addik zakaru, wannan abin da ake na haɗa zakaru faɗa, mutanen Annabi Lutu suke. Dukkaninsu haramun ne, aikin mutanen Annabi Lutu ne. Ai idan da abu ne wanda ke ba mai kyau ba, da Allah ba zai ambace shi ba. Amma tun da kaji Allah ya ce wa ta'tuna fi nadikumul munkar, ababai marasa kyawu shine abin da suke zuwa da shi. To daga ciki fa akwai waɗannan ayyukan. Shi yasa ba aikin musulmi ba ne haɗa dabbobi faɗa, kaga har waɗansu suna kashe wasu, kuma ana sa kuɗi ana caca, ai caca ake yi. To wannan dukkanin shi haramun ne a musulunci. Bayan ya gama musu wannan bayani, amma fa ma kana jawaba qaumihi, amsar mutanensa bata zamo ba illa an qalu, abin da suke cewa da shi, itina bi azabillah. To mu dai ka dame mu kullun, kai ne dai a daina kaza, a daina kaza, to kawai ka zo mana da azabar Allah mana kawai. In kunta minas sadiqin, inda gaske kake kai annabin Allah ne, kawai azaba ta zo mana, shikenan mu mutu kowa ya huta, kai ka huta, mu ma mun huta. Da suka faɗi wannan, shi ma qala rabbin surni ala alqaumil mufsidin, ya daga hannu ya roki Allah subhanahu wataala, ya ce ya Allah, ina roƙonka ka taimake ni akan waɗannan maɓarnatan mutanen. Bisa ga lura da lokaci ne kamata a ce mun tsaya insha Allahu. Gobe sai mu ɗan yi ko da ɗan sauri sauri in zai yiwu, mu ɗan gama waɗansu ƙissoshi, don jibi ba karatu za mu yi sosai da sosai ba, tun da rufewa za mu yi insha Allah. Abin da muka yi daidai, muna fata Allah subhanahu wataala ya tattara mu a cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.